ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
To yanzu mafi yawan mutanen bai sunan su ulcer suke yi, ulcer suke yi. Saboda haka in azumi wanda Allah ya yi wa duniya bai wadda ba a taɓa yi wa irinta ba, domin a cikinsa Allah ya saukar da Alƙur'ani, littafi na shari'a, littafi na shari'a, littafi na ilimi, littafi na tafi da rayuwar al'umma, wanda ya canja tafiyar duniya har ila ƙiyamati ba za ta koma duhunta na da ba. To wannan saukar littafi a cikin Ramadan, Allah ya wajabta mana yin azumi, yi wa Allah godiya na saukar da wannan littafi dai a cikin wannan wata. Sannan azumin yana cikin shika-shikan musulunci guda biyar. To abinda musulmi ake yi, ana tsawon shekara, a wata 6 musulmi suna addu'a Allah ya kai mu Ramadan. Sannan in Ramadan ya zo kuma za a dinga addu'a tsawon wata 6 Allah ya karɓi Ramadan ɗin. Saboda haka yanzu mu gashi mun zo gab sauran 'yan kwanaki, to sai mai arziki ne zai gani, wani ba zai kai lokacin ba, yana cikin kabari. Allah ya sa muna cikin masu arziki wanda za mu yi azumi kuma mai daidai azumin ya zama wanda Allah yake so ya da shi ne kuma Allah ya karɓa. To mu kyautata niyya wajen yin azumin, sannan mu kiyaye sunna ta Annabi alaihi salam wajen azumi. In an zo shan ruwa ana so a yi gaggauta buɗe baki, kuma ana so a yi buɗe baki da gauɗe, wato ɗanyen dabino. In babu dabino busasshe wanda ya zama baki, in babu ruwan randa, mutum ya bismillah ya yi, to shi a zahabar zama'u wabtallatar uruku wasa batar ajiru insha Allah. Sannan akwai sauran addu'o'i da mutum zai yi wurin karɓar addu'a ne sai ya yi. Sannan a jinkirta sahur, ya zamana ana yin sahur can asuba ta kusa, amma a yi a gama kafin minti 30 da huɗu alfijir, an fi son haka. To in al'umma suna wannan, muna kan alheri kenan, da muna kan gwadabe na Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan mu sani sahur ba wajibi ba ne, ko ba a shar'anta cewa sai an yi sahur za a yi azumi ba. In ba a yi sahur ba a ce ba za a yi azumi ba, wannan ba daidai ba ne. Sunna ce ta Annabi alaihi salam yin sahur. Kuma ko ba za ka ci komai ba, makwarwar ruwa ɗaya ka bismillah ka sha da niyyar sahur, to za ka samu albarka, kuma mala'iku sai sun taimaka salati haka ya ka gama. To wannan nake jan hankalinmu akan mu kula, kuma ta addu'a, muna karanta Qur'ani, muna sadaka, muna kyauta, muna sasanta tsakaninmu, sannan ko muna yin zumunci. Sannan mu ƙoƙari duk wani abu na alheri mu ga cewa muna yin sa a cikin Ramadan, duk wani abu na shari mu ƙoƙari mu rabu da shi a cikin Ramadan. In Ramadan ɗin ya wuce, da abin da muka rabu da shi mara kyau, to kar mu sake komawa kansa. Sai magana ta ƙarshe da zan yi dangane da mata. A yanzu abubuwa sun taso, ba wanda yake son ya aikata abu mai wahala saboda Allah. Kowane abu da ake so cibis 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 kawai ake so. Mutane yanzu duk suna nema su sangarta, yin azumi ya zo sai su yi. Akwai ƙasashe namu na Afirka muna kewaye da su, waɗansu ma larabci suke yi, amma in Ramadan ya zo sai ga firɗe ɗan saurayi da rana a tsaka yana cin abinci. Kana kallonsa baka ce masa ƙala ba, sai maka ya zaro maka wani kati, ce likita ne ce ba da lafiya. Ce to me na ce maka? Wai likita ne ce ba da lafiya, ba zai azumin ba. To yanzu mafi yawan mutanen bai sunan su ulcer suke yi, ulcer suke yi. Saboda haka in azumi sai wace ya fake ani a ulcer nake ba zan azumi ba.
In mace ce sai ta ce wa ya shayarwa take, ba ta da hujja. Idan tana shayarwa za ta bar azumi, to ta bari malamai su gaya mata yadda ake, ba da ka ba. To shine yake nawa nake so in gaya muku abin da ake yi mace ta sha azumi in tana shayarwa. Ɗaya, ba ta da yalwatar ruwan mama wanda ɗan zai sha ya ƙoshi in dai tana azumi, ɗaya kenan. Na biyu, ko kuma ruwan maman nata in tana azumi yana gurɓata, in ɗan ya sha zai zame masa wata dafi. To wannan a shi ne magana ta bar azumi, amma ba azumin za ta bari ba sai an tabbatar ɗan ba shi da kuɗi, uban ba shi da kuɗin da za a ɗauko mace ta haya wacce take da ruwan nono ta ba shi isha. To in ba wannan ne, to shi kenan. In kuma akwai, kaga ta sha azumi, to sai dai in an kai yaron ya ƙi karɓar maman, to wannan lokacin za ta sha azumi. Amma in ban da ɗayan biyun nan, in ta sha ta yi kuskure. Ibada ce, ba son zuciya ake ba, yadda malamai suka tsara haka ake. In mutum ya kuskura ya je wa Allah ba daidai ba, ba abin da ake gudu ilin mutum ya kuskuren addini. In ya kuskuren addini sai ya mutu zai gani, to ya asara. Saboda haka ya kamata mu lura da wannan, son zuciya shigi mutane. Waɗansu ba da ilimi suke ba da fatawa akan abubuwan da ake yi ba. Wanda zai ce faɗi gaskiyar abu sai a dinga ganin ya tsauri. To Qur'ani ba kowa haƙuri, baya rarrashin kowa, ko ka bi ko kakkabi. In ka bi gaskiya kai ta shafa, in ka ƙi kai ta shafa. Kana za su zo nan gaba ma, Allah ka sa wa karatun albarka, Allah ka tarfa mana albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ta bi mu da zuri'an mu ila mul qiyama. Allah ka tarfa mana albarka alqur'ani, ta bi mu da zuri'an mu ila mul qiyama. Allah sa Qur'ani ya mana inuwa, Allah sa Qur'ani ya zame mana tsani na samun yardar Allah subhanahu wata'ala da samun alfirdausil a'la. Sallallahu wa sallam wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.